Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ribar uwa, kashi na 10. Sa'adatu, ta furta a hankali tana murmushi. A lokacin da aka gama saka Inaya ruwa, Sa'adatu bata bar kuka ba. Ba abin da take a zuciyarta sai tsinewa Fa'iza da Idris. Jinya jikin Inaya ba na kwana ɗaya ba ne, ba na kwana biyu ba. Jinya ce da take cinta tun da jimawa. Lalle a gaishe da Inaya da ƙarfin hali. Ko sau nawa idan suka gaisa a waya, ba ta nuna mata tana da damuwa. Kullum idan ta tambaye ta ya jiki, cewa take da sauƙi. Bayan nurse ɗin ya tafi ne Inaya ta kalli Sa'a, ta ce meye na kuka kuma? Ba fa mutuwa ne ba Sa'a. Yanzu Inaya haka kike zaune tsawon watanni? Kina cikin kunci baki taɓa faɗa ba? Inaya haka zaki ta shiru har sai sun kashe ki? To me zan ce? Kai Allah ya isa Idrisa. Wallahi kai da matarka ba za ku ga alkhairi ba a rayuwarku. Kul Sa'a, kada ki sake musu mummunar addu'a. Addu'ar shirya zaki musu, ita nake musu a tuntuni. Sai da Inaya ta yi bacci, sannan Sa'a ta tafi wajen likita don ta ji bayanin abin da ke damun Innayi. Ba ƙaramar ruɗiya ta yi ba lokacin da ya ce mata ulsa ce ke damun Innayi da ciwon zuciya. Dama masu haƙuri irin Innayi ba a rasa su da damuwar zuciya. Ko me aka musu za su yi shiru, su yi ta zurfin ciki. Ƙarshe idan aka yi rashin sa'a, a haka za su mutu da baƙin ciki. Ko da Idris ya dawo, ya tarar matarsa tana ta kumfar baki akan cin mutuncin da Sa'a ta yi mata, kuma a gaban ƙawarta da ‘yarta. Dalin mari na fatai, wallahi dan tana yayarka ne, shi ya hana mata rashin mutunci. Ka ja mata kunne, don wallahi ba za mu wanye lafiya ba. Haka kawai mutum bai neme su ba, su dinga zuwa gidan mutane shishigi? Calm down dan Allah, me ya faru ne wai? Ni ma ta kira ni ɗazu tana ta zagi na. Fa'iza ta turo baki, ta ce wai inna ya ce ba lafiya. To dalin mu muka sa mata rashin lafiya ne? Ko ta gaya mana ba ta da lafiya? Rashin lafiya kuma? Sanda na leƙa ta da safe fa lafiya ta ƙalau. Munafurci mana, munafunci irin na tsofaffi. Ya yi ajiyar zuciya, sannan ya zauna yana ƙoƙarin kiran nan sa'a. Ko kaɗan bata saurare shi ba, sai ma ci gaba da zaginsa da ta dinga yi. Da ya tambayi wani asibiti suke, sai kawai ta kashe wayar. Ranar dai Inaya bata kwana gidansu ba, Fa'iza kan ko a jikinta, amma shi Idris ya ji ba daɗi, don kalamansa a sun ɗan tsorata shi. Washe gari da safe, kusan ƙarfe 11 Halima ta iso Bauchi. Yadda sa ake magana halin da ta sami Innayi, ita ma jikinta ya yi sanyi. Ita kan rabon da ta yi waya da Innayi, abin ya fi wata ɗaya, tunda an kusa fara azumi. Shirye-shiryen bikin yarta da za a yi dai ya mantar da ita komai. Bayan ta zo ne Sa'a ta wuce gida don ta je ta ɗauko kayan Innayi da ke gidan, ta yi magana da likita, za su koma asibitin Azare, saboda Innayi ta samu kula sosai tunda Sa'a na aiki a can. Kasancewar Asabar ne ya sa dukansu suna gida. Fa'iza na kwance akan Idris tana zuba masa shagwaba, suka ji sallama Sa'a. Fa'iza ta ja dogon tsaki tana faɗin ba dai za a bar mutum ya huta ba. Idris ne ya tashi ya je ya buɗe mata ƙofa. Yana gaishe ta ta daka masa tsawa. Riƙe gaisuwarka, don wallahi zan wanke ka da mari. Ya yi shiru ya bi bayanta da kallo. Ɗakin Inayin ta je ta tattaro kayanta. Ba wasu kayan kirki ba ne, iya waɗanda ta tafi da su ne tun da. Da ta fito ta kalli Idris, ta ce kai kuma za mu yi magana idan Innayi ta samu lafiya. Tana faɗin hakan ta fice daga gida. Yana tambaya ta wani asibiti suke, ko oho, ko kula shi ba ta yi ba. Sati 2 Innayi ta yi a gidan Sa'a, kuma alhamdulillah jikinta ya yi sauƙi sosai. Innayi dai tunda suka bar Bauchi, ta ƙudiri aniyar za ta koma ƙauye. Za ta zauna har da ta dawo. A sati na uku ta yi wa Sa'a magana tafiya. Ba wai don ba ta samun kula a gidan Sa'a ba, sai dan tana jin kunyar zama a gidan. Uwar mijin Sa'a na gidan, kuma su biyu ne. Haka nan kuma tana son ta gwada zaman ƙauyensu. Rabanta da ƙauyen tun bayan rasuwar Baffa da ta je sau biyu, daga nan bata sake zuwa ba. Ina ya ba kya so na samu lada ne? Har yanzu fa biki gama warwarewa ba. Ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka miki da alkhairi. Sa'a da kunya na ci gaba da zama da ku. Ga surukarki, ga kishiyarki. A'a Innayi, wallahi Hajiya babu ruwanta da zuwanki. Tana ma jin daɗin zamanki da mu. Innayi ta kama hannun Sa'adatu ta ce ko da na lokaci kaɗan ne, ina son zuwa ƙauye. Ki bani na tafi, idan da rabo zan sake dawowa. Ta ja dogon numfashi kafin ta ce don Allah ki mun alƙawarin ba za ki sanar da auta abin da ya faru ba. Hankalinta zai tashi a inda take kuma ba zan ji daɗin hakan ba. Sa'a ta zaro ido tana girgiza kai tana faɗin a'a Innayi.
A'a, ina so ta kasance cikin farin ciki, ta yi karatu hankali kwance. Ina yi duk wata sai na tura Idris 2,500. Wata 3 da suka wuce na mai da shi 3,000. Ban san ko sauran na tura masa kuɗi ba, amma na san Rauda tana tura masa kuɗi ita ma. Don mun taɓa zancen da ita. Wai duka don kan nauyi ya yi masa yawa, shi yasa ne take tura masa kuɗi. Amma ɗan talikin nan da shi da matarsa suka mai da ke kamar wata akuya. Ai ko akuya da ka ajiye a gida, za ka riƙa kula da ita, balle kuma mutum, balle uwa da ta haife ka. Dole Rauda ta ji komai don ya fi cin amanarta. Yarinya na fama da karatu, amma haka take aiki dudan ta samu kuɗin da za ta riƙa kula da ke? Sa'a na yafe masa, fata na Allah ya shirya min shi. Don Allah ki bari auta ta karatunta cikin kwanciyar hankali. Sa'a dai ba haka ta so ba, amma ya za ta yi, dole ta haƙura ta amince da maganar Inayi. Bayan kwana 3 da magana, aka shirya tafiyar Inayi. Ko da aka yi magana da Rauda, ita ma sai ta goyi bayan tafiyar Inayi ƙauye. Ta so gane abin da ya faru, amma da Sa'a da Inayi suka nuna mata komai lafiya. Sai da ta sa Inayi ta yi mata alƙawarin ba za ta jima a ƙauye ba za ta dawo Azare, sannan hankalinta ya kwanta. Siyayya ta musamman Sa'a ta yi wa Inayi, tun daga kayan abinci zuwa situru. Kaya masu kyau kala 6 ta ɗinka mata, sababbi, da hijabi da takalmi. Wata 2 ta ce za ta yi a can ta dawo, zai yi daidai da lokacin bikin 'yar Halima da za a yi nan da watanni 2. Mijin Sa'a ne ya kawo su Misau a motar shi. Bayan sun ɗau Halima, sai suka wuce Ajili. Sai da Innayi ta biya gidan su Buba ta gaishe da 'yan uwansa da suka rage, kafin suka wuce ƙauyen Tumfura a mashin, tunda babu hanyar mota. Sa'a, Halima da Innayi ne suka tafi, aka bar Dr. Mansur yana jiran sa a Ajili. Rayuwar ƙauye akwai daɗi. Yanayi na damuna da ake ciki ya ƙara ƙauyen nasu ni'ima. Ba hayaniya, ba damuwa. Duk da shekaru sun ja da ƙuruciyarta a ƙauyen, bai hana ta tuno da abubuwa da dama na ƙauyen ba. Har wa yau babu wani canjin a zo a gani a ƙauyen. Akwai ƙaramar firamare school da aka gina musu, wadda yanzu yara mata da maza suke zuwa. Suna da dispensary da suke zuwa a duba su idan ba su da lafiya. Sai idan babban jinya ce, sai su wuce babban asibitin Misau. Sai dai har yanzu ba su da wutan nefa. Gidansu na daɗin ne dai suke, sai dai an kuma buɗa shi saboda 'ya'ya da jikoki da suka yi yawa. Cikin ƙannen mahaifin Innayi, akwai guda ɗaya da ya rage musu, da suke kira da Baffa Tsoho. Dan da Ado ya aiko akan Innayi za ta zo, ya sa aka gyara mata ɗakin baffanta. Wasu jikokinsa ne ke kwana a ɗakin da, amma ya ce su bar ɗakin, mai ɗakin za ta zo. Da su Sa'a suka zo suka gaya matsatsiyar katifa ce a cikin ɗakin, shi ne da za su tafi suka sayi katifa a Misau, suka aika mata da shi. Alhamdulillah, ba ta da wata matsala yanzu. Babu cima mai daɗi kamar na gidan Sa'a, amma kuma za ta ci ta ƙoshi a wadace. Ranar da ta zo ma an karrama ta sosai, don kaji biyu Baffa Tsoho ya sa aka yanka mata. Bayan ta ɗan kwana 2 ne ta ce a bata wasu yaran su riƙa kwana tare. Kulu da Zara'u ne aka bata, waɗanda suke da shekara 8 da kuma shekara 10. Yanzu kam ta rage kaɗaici, domin rayuwar ƙauye akwai daɗi. Yayin da aka je aka dawo, za ka ga an zauna ana hira musamman da daddare. Wani lokaci haka za su zauna da Baffa Tsoho su yi ta hira ko matarsa ya wuro. Baffa Tsoho ya ɗan kwana 2 don zai kai shekara 78 zuwa 80 haka. Amma yana nan da ƙarfinsa, don har gona yana zuwa. Cikin wata 1 da sati 2 Innayi ta murmure, jikinta ya fara kyau. Ta sake jiki a cikin 'yan uwanta suna rayuwar ƙauye mai daɗi. An ce idan mutuwa tana tunkararka, kana iya jin alamunta. Wani lokacin har kai wasu abubuwa wanda zai nuna kana ban kwana ne da duniyar. Ƙila sai ka mutu ne mutane za su ankara akan dama abin nan da kake yi, sallama ce kake yi wa duniya. Cikin 'yan kwanakin nan, Inayi tana yawan yin mafarkin mahaifinta da kuma ɗanta Baffa. Akwai ran da ta yi na mahaifiyarta wadda bata taɓa ganin kamanninta ba sai a mafarki. Tana kwance akan tabarma a ƙofar ɗaki, ta fara kallon yanayin gidan. Abu da Sumayya suna surfan gero, suna yi suna waƙa. Can gefe ga Zaliha na dakan barkono tana yi tana tari. Ta juya gefenta ta gaya wurin matar Baffa Tsoho, tana tauna goro, tana yi tana kora akuya da ke ƙoƙarin cin busasshen tuwo da yara suka bari a cikin tukunya. Ita kan har yau bata iya cin goro ba. Lokacin cikin Idrisa ne ma ya sa ta so ta ci goro. Tunowa da ta yi da Idrisa ya sa hawaye suka ciko idanta. Ta yi saurin kawar da tunanin ta hanyar faɗin Allah ya shirya mana ku gaba ɗaya. Zara'u ta fito daga ɗakin Inna ya ɗauke da littafinta na makaranta, ta zauna kusa da ita, ta buɗe littafin tana rubutu. Can yarinya ta fara karatu cikin gurɓataccen turancinta da take maimaita abin da aka koya musu. What is your name? My name is Zara'u. How old are you?
I am 8 years old. Wannan karatu ya sa Inaya ta tuno da karatunta na firamare da ta yi kafin aure. Ƙila da baffanta ya yi tsawon rai, da ta yi karatu mai zurfi. Sai dai Allah ne ya tsara mata komai. Kuma alhamdulillah, dan ta sani da yaddarsa, ‘yarta kuma jikar Muhammadu za ta zama likita. Lokacin da Zara'u ta sake maimaita "What is your name?" Sai Inaya ta furta a fili, "My name is Fatimatu Muhammadu Ja'o." Zara'u ta saka dariya tana faɗin, "La, Inaya, ashe kina jin Turanci." Inaya ta yi murmushi ta ce, "Ina ji kaɗan kaɗan." Yawuri ta ce, "Ai lokacin Inaya ita ce mace ta farko da ta fara yin karatun boko a ƙauyen nan. Allah ya ji ƙarai. Baffa shi zai ɗauke ki ya kai ki, ai ta zagin shi, amma ko kaɗan bai damu ba." Inaya ta yi murmushin jin daɗi. Tana tuno da abin kamar yau ya faru. Yadda Gogo za ta yi ta faɗa idan baffanta zai kai ta makaranta. Kiran sallar la'asar da aka yi shi yasa Inaya ta miƙe, ta je ta zaga kafin ta zo ta yi alaula. Yawuri na faɗin, "Juma'a babbar rana kenan, yaushe har la'asar ta yi?" Inaya ta ce, "Ai duniyar gudu take, ga mai nisan kwana ne zai ga ta masa nisa, amma mai ƙwarar kwana nan da nan za ta cin masa." Yawuri ta ce, "Astaghfirullah, bari mu tashi mu sallah." Inaya ta tuno ita ma a da'irin abin da take faɗi kenan kafin Rauda ta gyara mata. "Inaya, ba fa astaghfirullah ake cewa ba, astaghfirullah ake cewa." Ta jiyo muryar Rauda a gefenta. Ta yi saurin juyawa, amma wayan ba kowa. Ta yi murmushin farin ciki. Ta jiyo don ta gyara Yawuru, amma Yawuru ta yi nisa. Don wasu raguna da suka shigo gidan suna shirin sa baki a hatsin da aka sirfa take kora. Astagfirullah, ta furta a fili. Bayan ta yi sallar la'asar, ta jima tana yi wa ‘ya'yanta addu'a. Addu'a Allah ya shirye su, ya kuma haɗe kansu. Sannan addu'ar Allah ya ba wa auta miji na gari da ‘ya'ya masu tausayinta. Ta kwanta tana jan carbi tana tuno rayuwarta. Idan ta riƙe lissafin gwaggo daidai, to yau shekarunta 60 da kwana 44 a duniya. Me za ta ce banda alhamdulillah? A lokacin da ake kukan bata fara jini ba, Allah ya sa ta fara. A lokacin da ta yi aure ake ganin bata haihu ba, Allah ya bata haihuwar. A lokacin da ‘yan biyunta duka suka rasu, Allah ya bata wasu ‘ya'yan. Akwai ranakun da ta kwana kuka, akwai ranakun da ta yi tunani ya rayuwarta za ta kasance idan Allah bai bata haihuwa ba, kamar Gaji da ta mutu ba haihuwa. Ta yi murmushi lokacin da ta tuno ɗanta Baffa. Inayi, insha Allahu zan kai ki Maka. Duk wahalhalun da kika sha mana za ki samu hutu idan na fara aiki. Allah ya haskaka kabarinka Muhammadu na. Ta faɗi hawa yana fita ta gefen idanta. Ta tuno Rauda da ke fesa mata turare ranar sallah bayan ta saka les ɗin da ta ɗinka mata. Wato ke fa Inayi, da Allah ya yi ki a gidan masu kuɗi, da ba ƙaramar hajiya mai kyau za a yi ba. Gashi kin tsufa, amma har yanzu ke ɗin beauty ce. Inayi ta shafa fuskarta da ta riga ta fara yankwanewa. Ta ɗago hannunta ta kalli yadda suka koma. An yi zamanin da ta yi ƙosai, daddawa, markaɗe, ɗaukar itace idan an zo siya, ga matsar man gyaɗa da ta yi na lokaci kaɗan kafin daga baya Baffa ya hana ta. Ta kai duka hannayen nata biyu kan cikinta, ta shafa har zuwa mararta. Haihuwa akwai daɗi, akwai kuma wahala. Yau idan babu ita a duniya, akwai ‘ya'yanta. Wannan kaɗai ya isa zama ribar uwa. Akwai ɗanta Adamu, akwai ɗanta Ibrahim, akwai ɗanta Idrisa, akwai Halimatu, akwai Sa'adatu, sannan akwai auta Raudatu. Allah sarki Raudatu na. Gashi ke ce ko ragon suna ba a miki ba. Allah ya albarkace ki ke da zuri'arki. Amin. Ta yi saurin goge hawayen da ke fuskarta, ta sauke ajiyar zuciya tare da rufe idanta. Ko za ta samu bacci? A kuwa bacci mai daɗi ya tafi da ita, bacci na har abada. Lokacin da Kulu ta kawo musu tuwon dare, har lokacin Inaya na bacci, an idar da sallar magariba kenan. "Inaya, ki tashi mu ci tuwo kar ya sanyi," ta faɗi tana taɓa Inayan ganin bata kula ta ba. Hakan yasa ta fita don ta ɗebo musu ruwa su sha, sai dai a ƙofar ɗakin ta haɗu da Zara'u da kofi a hannunta. Sai dukkaninsu suka koma ɗakin. Kulu ta sake taɓa Inaya amma shiru. "Inaya, mu kan za mu fara ci," ta faɗi tana komawa wajen ‘yar uwarta da tuni ta fara kai loma tuwo. "Zara'u, Inaya ta yi sallah magariba kuwa? Na ga tunda ta shiga ciki da la'asar bata fito ba." Muryar mahaifiyarsu Suma ya katse masa cin tuwon. Kulu ta ce, "Bacci take yi. Amma shine za ku fara ci ba za ku jira ta ba?" Da ƙatotuwar lomar tuwo a bakinta ta ce, "Ta faƙi tashi ne." Samaye ta shigo ɗakin don ta tashi Innayi. Ta sani tunda ta zo ba ta fashin sallah akan lokaci. Ba dan ita ta nemi a dinga haɗa musu abinci da su Kulu ba, da ba abin da zai sa ta haɗa musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na. Inayi, Inayi, Inayi. Ta shiga bubbuga gawar Inayi. Jin kukanta ne ya sa matan da ke kusa suka yo ɗakin da gudu.
Kafin ka ce me, gaba ɗaya gidan ya kaure da koke-koke. Aka je aka sanar da Baffa Tsoho a masallaci. Sai da ya kwalla da ya ji wannan labari. Ashe Innayi ta zo su gana ne, ganawa ta ƙarshe, shi yasa ta dawo ƙauye da zama. A daren aka yi mata sutura, sannan aka aika Misau akan aje a sanar da 'ya'yanta don da safe za a kai ta. Kusan ƙarfe 9 na dare aka kawo saƙon mutuwar Innayi wajen Ado. Yana kallon bal a falo aka yi masa sallama, shi ne ya fita. Ganin Harisu da Habu wanda 'ya'yan Baffa Tsoho ne, ya sa ya mamakin ganinsu da dare haka. Sai da suka gaisa, sannan Habu wanda shi ne babba ya ce, "Hamma Ado, Allah ya yi wa Innayi rasuwa." Tiris ya tsaya lokacin da ya ji abin da Habu ya faɗa. Ya girma Habu, dan da Baffa na da rai, to sa'anni suke da shi. Ya sani Habu ba zai masa wasa ba. Cikin i'ina ce, "Me ka ce?" Hama sai haƙuri, amma ina ya rai ya yi halinsa. Baffa Tsoho ne ya ce gobe ƙarfe 8 za a yi jana'izarta. Ado ya dafe gini hawa yana zubo masa. Ganinsa na ƙarshe da Inayi lokacin da take Azare ne wajen sa'a. Har ga Allah, wannan Lahadin yana da niyyar zai je Tumfure ya dubo ta. Ashe ba za ta kai Lahadi ba. Sai da suka yi ta bashi haƙuri kafin suka bar wajensa, bayan sun tabbatar da ya da hayyacinsa. Haka ya shiga gida ransa a jagule. Sai da ya zauna ma tukunna hawaye suka fara zubo masa da dalili. Ya kusa minti 30 kamin ya samu ƙarfin sa kaya ya fita don ya je ya sanar da Iro, don magana ba ta waya ba ce. Washe gari aka je aka taho da gawar Innayi bayan an yi jana'izar ta a ƙofar gidan mahaifinta a tushenta. Dama aka ce gida gida ne. In the end, ita ɗin ya ce a wajen Muhammadu Ja'o, da wannan aka fara saninta, ba da matar Buba ko kuma uwar Ado ba. Daga Tumfure aka wuce da ita makabartar Misau, inda aka sa ta a gidanta na gaskiya. Yadda Idrisa ke kuka a wajen, kai ka ce ya fi kowa son Innayi. Fuskar Innayi take gani tana mata murmushi, irin murmushin da take yi a duk lokacin da take cikin farin ciki, irin murmushin da take idan Rauda na bata labarin makarantarsu, irin murmushin da take idan suna zaune su su uku a ɗaki suna cin tsire ko balangon da Baffa ya kawo musu. Ta kai hannu za ta shafi fuskar, lokaci guda kuma fuskar Innayin ta ɓace mata da gani. Dama kawai gizo take mata. Innayi, ki tsaya don Allah. Innayi na, kar ki tafi please. Innayi! Innayi! Tailu za ta faɗi ƙasa, ya yi saurin taro ta ta faɗa jikinsa, amma tuni ta sume. Mutuwar Innayi ta taɓa mutane da dama, don kacokar rayuwarta ta yi ta ne a cikin wahala. Doguwar sumaro da ta yi, don duk taimakon gaggawan da ya bata don ta farfaɗo bata farfaɗo ba. Hakan yasa ya ɗauke ta ya wuce da ita wajen motarsa, yayin da Emilia ta bi bayansa. Saboda ita ma ta biyo Rauda ne, don ta bata jakarta da kuma wayarta da ta baro, shine ta ga abin da ya faru. Bayan ya shimfiɗe Rauda a kujerar baya, yawa Emilia nuni da ta shigo gaba. Bata ɓata lokaci ba ta shiga ciki da sauri. A asibiti ma sai da ta kai kusan awa 3 kafin ta farfaɗo. Bayan wasu daƙiƙai da farfaɗowarta ta kama kuka. Kukan ne ya ji hankalin Emilia da ke zaune a gefenta tana latsa waya. Ta yi ta da ita ta sanar da ita abin da ya faru, amma bata gaya mata ba. Illa cewa da take ina so in tafi gida. Emilia ta ɗau wayarta ta kira wanda suka zo tare. Sallah ya fita yi, amma da tare suke zaune da shi a ɗakin. Bayan ya sanar da ita yana hanya ne, ya sa ta kashe wayar ta ci gaba da kallon Rauda da ke kuka. Ba ƙaramin tausayi ta bata ba, domin ta san duk abin da zai sa Rauda kuka haka, to ba ƙaramin abu ba ne. Ba wai sun shaƙu da Rauda ba ne sosai, amma watan da ya wuce da ƙanwar Emilia ta mutu, ta je ta mata ta'aziyya har gida ita da Azhar. Hakan yasa take ganin Raudan da daraja, wannan yasa suka fara ƙawance. Kafin Profesa Bamalli ya iso, Rauda ta cire ruwan da aka ɗaura mata, wanda saura kaɗan ya ƙare. Ƙoƙarin tashi take Emilia ta tare ta. "Emilia, please let me go," ta faɗi da dashashshiyar muryarta. Emilia ta girgiza kai. Rauda ta fara ƙoƙarin ture ta, amma ina, Emilia ta fi ƙarfinta. "Rauda, calm down. Professor Bamley is coming." Ta girgiza kai tana ci gaba da ture ta. Da kyar Emilia ta samu Rauda ta nutsu, ta zauna a bakin gado ta ci gaba da kuka. Turo ƙofar da aka yi sa Rauda ta ɗago idanunta ta kalli wajen ƙofar. Profesa Bamalli ne ya shigo tare da sallama. Bata iya amsa ba, sai ma sun koyar da kanta da ta yi. Emilia ta yi kisan ɗan goshinta, ta ce mata, "Ki kula kin ji ko? Zan kira ki." Bayan Emilia ta fita, Profesa Bamalli ya jawo kujera ya zauna yana fuskantar Rauda. "Rauda," ya kira sunanta a hankali. Ta ɗago ta kalle shi na ɗan daƙiƙu kafin ta sunkuya da kai ta ci gaba da shashshekar kuka. "Na san ke musulma ce Rauda, kuma kin san yadda da ƙaddara yana ɗaya daga cikin cikar musulunci.
Saƙon mutuwa akwai ciwo, musamman idan wanda ya rasu makusancinka ne. Sai dai Allah da ya halicce mu shi ya tsara wa kowa adadin lokacin da zai yi a doron ƙasa. Hakan ya sa idan lokacin ka yi, ko sakan ɗaya ba za ka ƙara ba. Rauda ta ɗan sassauta kukan nata tana sauraron sa. Profesa Bamalli ya ci gaba. Ina yi mahaifiyarki ce ko? Maimakon ta bashi amsa, sai ta kifa kanta akan gwiwoyinta tana ƙara sautin kukanta wanda ke ratsa zuciyar mai sauraro. Maimakon kuka Rauda, addu'a ki take buƙata yanzu. Ki daure ki mata addu'a. Ta ɗago ido da sauri, ta ce, Sa baka san Innayi ba ne, baka san irin wahalhalun da ta sha a kanmu ba. Bai kamata ta mutu ba, bai kamata ta tafi ba tare da na cika alƙawuran da na ɗaukan mata ba. Bai kamata ta tafi ba ta. Manzon Allah ya fi kowa daraja, amma ya bar duniya Rauda. Babu wanda zai rayu ba tare da ya ɗanɗana zafin mutuwa ba. Ki sa a ranki mutuwa ita ce hutu a gare ta. Iya lokacin da aka ɗiba mata kenan a duniya. Rauda, a duk inda mahaifiyarki take, insha Allah tana cikin farin ciki. Magana sai katse ta. Hawaye kawai take tana yi tana goge majina da bayan hannu. Hakan ya sa Profesa ya ciro hankacif ɗinsa ya miƙa mata. Daga nan ya ci gaba da mata nasiha bayan ya lura ta ɗan nutsu. Ƙwarai kuwa, Profesa Bamalli ya yi gaskiya, wanda ya fi kowa daraja a duniya ma ya batta, balle kuma mu, kuma dai kamar irin Innayi wadda ta gama shan wahalar duniya. Gaskiya kyakkyawar makoma, mutuwa mai kyau, hutu ce a gare ta, wanda ga dukkan alamu da yadda haƙurinta yake da ibadarta da sadaukarwata, muna mata zato mai kyau. Don haka Rauda, ki kwantar da hankalinki, ki bi ta da addu'a kawai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin ya rayuwar Rauda za ta kasance bayan ba Innayi. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.